أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب التجويد. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم. الإمام الجزري أتكين بيتنا 27 ya fara da cewa wal akhdhu bit tajwidi, riko da tajwidi, hatmun lazimu, wato hatmun tilas ne, wajibi ne, lazimu wanda ya lazimci dukkan makarancin Alkur'ani mai girma, namiji ko mace, yaro ko babba, muddin dai zai karanta Alkur'ani mai girma, to tajwidi ya lazimce shi. Man lam yujawwid alqur'ana, duk wanda bai karanta Alqur'ani mai girma da tajwidi ba, athimu, ya kasance mai laifi, mai zunubi. Li'annahu bihi ilahu anzala wa hakadha minhu ilaina wasala. Li'annahu, domin shi Alqur'ani mai girma, al'ilahu anzala, Allah madaukakin sarki ya saukar da shi ne bihi da tajwidin, wa hakaza minhu ilaina wasala, kuma kamar yadda Allah subhanahu wataala ya saukar da shi innan da tajwidin sa, haka nan kuma daggare shi Qur'ani ya zo zuwa gare mu, ya sadu da mu da tajwidin sa, domin Jibril ya koyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam karatu Qur'ani da tajwidi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbai karatu Alqur'ani da tajwidi. Sahabbai sun koyar da tabi'ina da tajwidi. To ashe kaga kenan haka haka har ya sadu zuwa gare mu. Me yasa? Domin da shi ne Allah subhanahu wataala ya saukar da Alqur'ani. Wa huwa aidan hilyatu tilawa wa zinatu al-ada'i wal qira'a. Wa huwa aidan hilyatu tilawa, sannan kuma shi tajwidi ƙawa ce, kwalliya ce, ado ne ga tilawa ta Alkur'ani mai girma. Wa huwa i'da'u al-huruf haqqaha min sifatin laha wa mustahaqqaha wa rudda kulli wahidin li aslihi wal lafdhu fi nadhirihi kamithlihi. Yace wa huwa i'da'u al-huruf haqqaha, tajwidin nan da muke magana akan sa, to ma'anarsa istilahan to shine i'da'ul hurufi haqqaha. Tajwidi a bakunan masana qira'a to sun ce shine i'da'ul hurufi haqqaha, shine ba harfa haƙoƙansu. To haƙƙin harafi guda biyu ne, shine fitar da shi a mafita tai da ba shi sifatai wata dace shi, to shine i'da'ul hurufi haqqaha, ba harfa haƙoƙansu. To haƙoƙansu su ne maitarsu da sifofinsu. A cikin waƙa ma ya faɗa, ya ce haƙƙahu min sifatin laha, haƙƙin shi na siffar da ke ga wannan harafin. Can ƙarshe kuma sai ya ce wa raddu kulli wahidin li asli, da mai da kowane harafi zuwa ga asalinsa. Asalinsa shine makharajihi, da mai da kowane harafi zuwa ga mafita tai. To kaga kenan siffa ta hito, mafita ta hito. To kaga kowane harafi ya samu siffarsa, ya samu mafitarsa yadda ke hita, to wannan ya samu haƙƙahu. Me na biyu? Wa mustahaqqahu, da kuma bashi abin da ya cancanta. Bayan ka bashi haƙƙin shi wancan guda biyu, da mafita da sifa, to sai kuma ka bashi mustahaqqahu, abin da ya cancanta. Abin da harafi ya cancanta shine idan ka ce wannan harafi yana cikin harfin isti'la, to me ya cancanta? To ya cancanci at-tafkhim. Kenan tunda yana cikin harfin isti'la'i, to kenan wannan harfin isti'la'in mustahaqqut tafkhim, ya cancanta a mai tafkhimi. In ka ce wannan harafin yana cikin al-idbaq, to ka ce kenan wannan harafin yana da mazida fi tafkhim, wato yana da ƙarin ƙarfi a wajen tafkhimi. In ka ce wannan harafin yana cikin al-istifal, kenan abin da kake cewa wannan harafin ya cancanta a mai tarqiqi. Sai ce wal lafzu fi nadhirihi kamithlihi, sannan lafazin da kai a cikin wannan dan uwan, to ya zama ka tabbatar da daga kishi ɗaya. Ma'ana idan ka karanta harfi nan ko ka karanta wata ka'ida a nan.
To in ka zo gaba, irin haƙƙin da ka ba wancan harafin, to kuma irin shi za ka ba shi in ya zo a can wurin. In wani abu ne na tajwidi, in ka yi shi a nan, to can gaba ma shi za ka yi. Misali, makaranta wannan aya a cikin Alkur'ani mai girma: والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل. Mun samu almadul ja'iz guda biyu, nan ja huɗu, nan ja huɗu. To wal lafzu fi nadhirihi kamithlihi. Ai mun san a wurin Imam Hafsu ana iya jan almadul ja'iz ja biyu, ana janta ja huɗu, ana iya janta ja biyar. To tunda ana ja biyu, ana huɗu, ana biyar, to shikenan idan ka zo nan ka ce wallazina yu'minuna bima unzil, ka ja huɗu, to ta biyu din ma baka cewa bari in dawo in biyu ko bari in biyar. Wal lafzu fi nadhirihi kamithlihi. Duk abin da kawo ɗaya, to in ka zo ga gudan shi zaka yi. Haka nan kuma a cikin dukkan hukunce-hukunce, dan mun kawo na mutane kawai, to duk wani hukunci in kai gunna a nan, to irin gunnan nan za ka yi a nan. Mukammilan min ghairi ma takallufi bil lutfi fi nutqi bila ta'assufi. Ya zama mukammilan, yana mai cikawar haƙƙi ga kowane harfi, ya ba shi haƙƙin shi da ya kamata, min ghairi ma takallufi, ba tare da nauyaya mare ba, ba tare da wahalar da rai ba wurin furuci da harfan. Kada wurin furuci da harfan a gajiyojin wuya na tashi, kana abin da ƙarfi, kana wahala. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba mu sauka ma da qur'ani dan ka wahala ba. To kada zama karatu qur'ani ma kuma ya zama ana karanta shi da wahalar gaske, a ce sai kai zuwa sai jiyoji sun hito, idanu shi tulu tulu. A'a, to kaga ka wahala kanka. To shine min ghairi ma takallufi, ba tare da wahalar dare ba. To kaga mukammilan, shi mai karatu Qur'ani yana mai cikawar haƙƙin harafi, yana mai cikawar haƙƙin harafi a wajen sifatai da mafitatai, ka ba shi haƙƙin shi cikakke ba tare da ka wahalar kanka ba. Ko kuma a wani littafi ce mukammalan min ghairi ma ta'assufi, shi harafin yana mai abin cika ma haƙƙin shi na mafita da sifa, ya zama an cika mai haƙƙi ne na mafita da sifa ba tare da an wahala ba wurin karanta shi. Kaga ma'ana kowace tana hitowa daidai ko? Na'am. Sai ce bil lutufi fi nutqi bila ta'assufi, da furuci da sauƙi da tausasawa, wato ba wahala kenan, bila ta'assufi, ba tare da wahala ba. Da ta'assuf da takalluf duk ma'anarsu ɗaya, shine bila ta'assufi, ba tare da nauyaya mare ba, ba tare da wahala ba. Anan at-takalluf yanqasimu ila qismayn, nauyaya mare wurin karatun alqur'ani mai girma kasu gida biyu. Yace akwai at-takalluf al-matlub, akwai takallufi wanda ana ma nima a yi shi, ana maso kai shi. Sannan akwai at-takalluf al-madmum, takallufi wanda ya zama abun zargi, shi ba a son maka shi kwata-kwata, ba a son kai shi. To sai ya ce shi takallufi al-matlub shine kwaikwayon karatun alkur'ani mai girma da irin karin harshen Larabawa. An san dole in za ka karatun alkur'ani da haka nan sai ka dan wahala, tunda kai ba balarabe ba ne. To amma kwaikwayon yin karatun qur'ani da irin harshen Larabawa, to wannan takallufi ne matlub, abin ne ma ne. Don manzo Allah ya ce iqra'ul qur'ana bil hunil arab, ku karanta alkur'ani mai girma da karin harshe irin na Larabawa. To ashe kenan akwai takallufi matlub. Sannan akwai at-takalluf al-madmum, takallufi wanda yake abun zargi, wanda takallufin shine wato ga karatu da yake da sauƙi amma kana wahalar kanka. Kamar misali wurin shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim, minash shaitanir rajim, shine wai sai ka ware baki a gane wai ba kamar ta istilahi ba, sai ka kamar ka ce minash shaytani, sai ka wahala kanka. A minash shay, ba sai ka ce minash shaitanir rajim. Kaga wannan talibakin zaka yi a wurin wai tsoron kada ka washi nin tafkhimi, sai sa kuma kai wani abin takallufi. To wannan shine al-madmum.
Bismillahir rahmanir rahim, Bismillahir rahman. Kaga ai an wahala, kaga an wahala ƙwarai. Wannan kaga ya wuce karatun Larabawa, ya wuce takallufi al-matlub, ya koma al-madmum, domin an wahala. To wannan shine al-madmum, wadanda malamai suka ce wannan takallufi shi kan ba a buƙatar sa, kuma abun zargi ne ga makarantar Alkur'ani ya wahal da kansa a wurin karatun Alkur'ani mai girma. Yace a baiti na 33 na ƙarshe a cikin wannan babi, yake cewa: walaysa bainahu wa bain tarkihi illa riyadatu mri'in bi fakihi. Yace walaysa bainahu wa bain tarkihi, babu wani abu wanda ke tsakanin yin tajwidi da barin yin tajwidi, ba abin da ke raba su, ya bambanta su, ya bambanta yin tajwidi da rashin tajwidi. To ba abin da ke bambanta su illa riyadatu mri'in bi fakihi, sai face wato riyada shine wato maimaitawa yau da gobe, ya zama harshenka kana ta yin exercise da bakinka domin yin lafazi da lafazin Alkur'ani mai girma. Maimaitawa, abin da muka ce ma exercise ko exercise, ka ta maimaita Qur'ani, ka ta maimaitawa, to shine riyada. To wannan riyada da za ka yi da harshenka kana ta maimaitawa har harshenka ya saba da hudun kalmomin Alkur'ani mai girma, to shine abin da bambanta su. Yau da gobe da mutum zai riƙa yi da harshen shi, bi fakihi, da bakin shi. Kaga ai bakin harshe ne, tunda harshe shi ke yin, ba bakin ba. To sai maimaitawa da mutum zai riƙa yi, yana ta yau da gobe yana maimaitawa. To wannan maimaitawa da zai yi yau da gobe shine bambanci tsakanin yin tajwidi da kuma barin yin tajwidi. Domin wanda yau ya saba da karatun tajwidi, yana karatun Qur'ani, ya saba, yana ta yi, yana ta yi, to shi zai sa tajwidi ya zauna mashi. Zai iya jammadda, zai iya gunna, zai iya kalkala, zai iya tafhimi, zai iya tarqiqi, zai iya komi a cikin karatun Alkur'ani mai girma. Don haka tajwidi yana zauna ma mutum a wajen yawan exercise da yake da harshen shi a wajen karatun Qur'ani. Amma idan ba mu yawan maimaita wannan, ba riyada da baki, to shine zaka ji mutum yana karatun Alkur'ani mai girma amma harshen ya kare, ya kasa karanta karatun da ka'idodin tajwidi. To kenan me ke sa mutum ya zama gwani a wajen tajwidi? Shine riyada, shine mutum ya riƙa maimaita yau da gobe. To shi zai sa tajwidi har ya zauna mutum a bakinsa. Alhamdulillah.